Karantawa in wani malami na wale bai ma haka wala ba zai yi ba. Don haka ba mu hasada kowa. Matsalar da annan ku sa yara su ci mutuncin mu, su ci zarafin mu, su yi mana rashin kunya. Yaran da mun kawa bulala, yaran da mun ka riƙa, mun ka ba su ilimin Qur'ani, mun ka ba su na fiqhu, mun ka ba su na hadisi, mun ka ba su na tajawidin, wanda mun yi musu gina mai kyau kan da sun ka dore. Ku sa su ci zarafin mu, su ci mutuncin mu, ku ce mu ƙyale ku. Adalci ne ababu da zalunci, amma kuma rana in tabbayana tayan hannu mi bai kare ta. Don haka ba wani mutum da zai cewa an yi mai rashin kunya face kai kasa an kai muna. To kai kasa an yi mana, kuma kai ka ce mu ƙyale ka. Kuma shekarkaru muna hankuri, muna daurewa, muna cijewa, mun haga abin ya mun ka ce bari mu dan taba, shikenan nawa. Don haka duk wani wanda za ga yana kunhon baki, to in ka duba ya ci albarkar mu, ya ci albarkar makarantar ga, ko dai ya yi karatu garan, ko ya yi ga ɗalibina, ko ɗalibin ɗalibina, baya ka ta nan ba. Don haka duk garin Jega, wallahi shugaban majalisar malamai bai da abin da nika hasada ta, wallahi bai da shi. Ban san abin da Allah ya bashi ba wanda zai tsone mai ido, wanda in ma kun ka duba shi yana fata akwai abin da ya son ya samu wanda Allah ya ban shi bai da shi. Wallahi akwai shi abin da yana son ya samu wanda ni Allah ya ban shi bai da shi. To in yi hasada, wa zan hasada? Illa dai ku kuna ce ma wasu ba su da da'a, kuma ku ne ba ku da da'a. Kuna ce ma wasu ba su da mutunci, ku ba ku da mutunci. Tunda bai yiwa in tahi ƙarƙashin ubana in ga kun sa kuka, in ga haƙƙi ne ba ku bashi ba, in ga kun zalunce shi, in ga kun yaudare shi, in ga ba ku mai da'a ba. Kuma ya kire ni ya faɗa min, kuma ya min wasiyoyi masu ƙwari waɗanda tsare suna Allah ya taimaka a kanku. Na tsare, ban ci amana shi ba, na tsare wasiyoyin da ya ban. Ya ce ya rance da Allah ko bayan ya rasu nan mai da makarantar ƙarƙashin ƙungiya, Allah shi ya san mai. Allah shi ya shaida ya faɗo ga magana. Bakin cikin ku, wannan makaranta ba ta ƙarshen ƙungiya, kuma har abada ba ta zama ƙarƙashin ƙungiya, sai dai mutum shi hankuri. Wannan yana daga cikin rikicin ku da shi. Da kun ga sa ɗalibai na su Abdul Salami suka ci mutunci na da sauransu. Shi ne ta aka ce mutane ai ban da da'a, ai ban da mutunci. A'a, ku kun kawa ubanku shugabanku rashin mutunci, rashin da'a gaba gare ni, kuma kun ka zaluntai, kun ka hana mai haƙƙinsa. Sannan ban san mai iya shiga tsakana da ku ba in ba Allah ba. Duk wani yaron gidanmu da gagga yana ɓoɓatu bai san sirrin uban shi ba, bai san wanda kun ka zauna da ubansa ba. Yaro na, domin duk mafi yawan ƙanne na ko da sun ka tashi ba san ubansu ba, mafi yawa ba su da wayo. Nan sun kai karatu, nan sun ka sauke, na an ka wure musu ido na ilimi, har su Malam Isma'ila, har su Malam Mustafa. Yau Malam Mustafa yana Madina yana karatu, Jami'atul Madina yana ce yana karatu. Kuma duk su Malam Marwana, kowa nan ya buɗe ido ya san Qur'ani, ya san ilimi wanda ake tafiya, sannan ya tashi ya tai duk inda zai na. To mun gode ma Allah da Allah ya sa ba mu ci amana ubanmu ba, mun riƙe mai amana, kuma gida ya rayu, kuma gida ya kafu. Tun mai iya faɗa da mu ga hilin nan ga mai doki, wallahi mun baka dama, kawa Allah kakka bari, kawa Allah kakka raga. Nan da ya asalinka, nan a komi naka. Duk wanda malami karata ya shiga ya zama ana kiro shi nan ya zo ya zauna gaban mahaifinmu ya zauna, kowane ne. Don haka duk yaran da kun kasa sun kaɓaci uwata, sun kaɓaci ubana, faɗa na wanda ba za a bashe ba dan na hamu mutu da izinin Allah. Kai ka tuhuma wai ya san ya kwanta ina, ka ɓaci uwata, ka ɓaci ubana, in ce Allah ce ka ce ƙarya ni kai, in ce manzon Allah ce ka ce ƙarya ni kai, da gaskiya ta ka ce faɗa ya ƙare ina. Wallahi Allah yana cewa wa qatuluhum haythu taqibtumuhum.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم المهتدون.
Wanda bai san sirrin abin da ke tafiya ba, ta kowane yaƙi mutanen nan ta kowane ɓangare sun yaƙi gidan malam ɗa ko ta ina. Babu inda ba su kawo mana hari ba ko ta ina. Malam na kawo makarantar mata, Allah ya bata ɗaukaka, sun ka zo sun kai min juyin mulki, an haka min ku. Kuma da za a kawo min ku da shugaban majalisar malamai ta jiha an haka min hari. Makaranta marigayi Alhaji Halilu Gurmu, Allah shi mai rahama, can an kai mitin. Ana son a kawo min hari, an haka min hari, an ka amshe makarantar. Allah da ba azalim ba ne sai ya wace makarantar ta mutu. Yanzu ga makarantar nan mun buɗe kuma Allah ya raya ta. In Allah ya so macen da a makarantar ga ta kai kusan 150, kuma sabo buɗawa. Kuma mun buɗe huɗu ta biyu masallacin Juma'a da rana. Don haka kun yaƙe ni ko ta ina, kun kai min hari da kowa, da ƴan uwana, da ɗalibaina, da masoyana, da kowa, ba wanda ba a halbo min ba. To yau Allah ya ƙaddari ga ya nusa na kirari, in akwai ɗan macen da ka iya hanawa ya yi toshe hana. In akwai ɗan macen da ka iya hanawa ya yi toshe hana. Allah ba azalumi na ba, kun zalunce ni, kun zalunci mahaifina, kuma wallahi ba zan ƙyale ku ba. Zan mai da martani gwargwadon baiwar da Allah ya basuwa, da ma wacewa sai sun roshe makaranta ga, sai sun wace makaranta ga, tun ko roshe makarantar mata Allah ya raya ta. Sai kaka duk wa'azi Allah ya yi muku, duk rashin to shine zaka ga liman dan da Allah shi mai albarka, liman dan da Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan dacijon albarka ne, kuma dacijon alkhairi ne, wallahi babu abin da bai sani ba. Kuma duk abin da ni bayani zai gaya maka gaskiya ni faɗa haka abin yake, ba ƙazayi ba ƙarya ce. Amma kun ga iza yara waɗanda kan da wannan lokaci su ba ko yan izala ba ne, ba san sirrin komi ba, ba san kan komi ba, kun ga tura sun kai ta ƙarya, sun kai ta ƙazahi. Ya zan duk bacin da sun kai min ya koma kan shugaban majalisar malamai. Duk wanda uwa ta uwa take gare, wanda uba na uba yake gare, in kaɓatan wa kaɓata. To in Allah sa ƙarshe ne kenan, kun san komi, babu abin da ba ku sani, babu dambala irin ku ce ku kashe gidan malam ɗa ku raya wani gida. Ai gidan ilimi bai mutuwa, gidan ilimi Allah bai kashe shi. Ba a raya gidan jahilci, a raya gidan ilimi, a kashe gidan ilimi, Allah bai bari. Kaga malam wane, malam wane, malam wane, malam wane, malam wane, ga sunan bila adadin baiwa ta Allah wanda kai gidanku babu shi. Don haka kun riga kun yi kuskure kuma kun ƙwallo ruwa, wallahi sai kun yi gyaran su. Wallahi wannan gida ya fi ƙarfin shugaban majalisar malamai. Kuma tun da ka so ka kasai, mu tun da Allah ba mu sa'a baka kasai ba, mu sai mun kashi gidanka da izinin Allah. Muna da yaran mun tura ko ina makarantai, ko ina, daga mai digiri ɗaya sai mai biyu sai mai na uku, suna nan ko ina. Za mu fito mu yi faɗa da kai wa da kai faɗa da wannan gidan malam da insha Allah. Kuma wannan shine ƙarshen tambihi wanda ni bayan darasi. Ina fatar abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi mana. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa habibika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.